Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda muryar Mahmud kenan da suka fusgo ni zuwa duniyar zahiri. Ganin Yaya Yusuf ba shi da niyyar cewa da shi wani abun, hakan ya sa ni ƙarfin halin kallon shi na ce ba mu daɗe da zuwa ba. Daman na zo mu yi sallama ne, na ji gobe kai ma za ka koma makaranta. I wallahi fitar sassafe nake son na yi asubanci don na sami isa da wuri. Ko ba ku zo ba daman ina da niyyar zuwa har gida na miki sallama antina. Takaitaccen murmushi na yi kafin na kuma faɗin to Allah ya tsare hanya ya kai ka lafiya ya kuma ba da abin da aka je nema. Cike da maɗaukakiyan farin ciki yake amsa addu'ar tawan da kalmar amin amin. Sai da ya jera kalma a jere sau uku ya ce ke ma yaya yake shaida min za ki koma makaranta. Wataƙil kafin na dawo har kin kusa kammalawa. Yaushe za ka dawo? Sai da ya ɗaga kansa sama, zan iya kaiwa shekara da wasu watanni kafin na dawo. Dan in na tafi sai na kammala zan dawo. Jinjina kai ne ina masa fatan alkhairi, shi ma yana dawo mani da su game da karatuna da fatan cikar burina. Mun ɗauki aƙalla mintoci 10 zaune kafin Anty Binta da Husna suka fito. Da mamaki nake bin Husna da kallo domin yanayin ɓacin rai da ƙunci da ta shiga ɗakin da shi ba a cikinsa ta fito ba. Hasali ma walwala da annuri ne suka wanzu bisa fuskarta mai ɗan duhu. Ban dawo daga duniyar mamakin canzuwar yanayin fuskar ta ba ta ƙara shayar da ni wani zallar ruwan mamakin da babu sirki. Kusa da ni ta zauna tana sassauta amon murya ta ce da ni Anty Na'ima, don Allah ki yi haƙuri a kan abin da ya faru ɗazun. Kaina kawai na jinjina mata alamar babu komai. Na ga sun sakar wa junansu wani irin kallo ita da Anty Binta. Kafin ta ce to sai ku tashi ku tafi ko kafin dare ya yi. Jikina a sanyaye na miƙe na yi mata sallama na zura takalma na muka fice daga gidan. Mahmud ya mana rakiya har ƙofar gida. Dan yau a gidan Anty Binta zai kwana tunda daman a nan ya fara sauka. Duk kayansa a nan suke. Jakar kayanta Yaya Yusuf ya karɓa ya saka gaban mashin ɗin sannan ya hau. Mu kuma muka hau baya muka tafi. Sanda muka isa gida har 9 saura mintoci kaɗan, don haka shirin kwanciya muka fara yi. Da kansa Yaya Yusuf ya ɗauki bargo da matashin kai ya kai wa Husna da ke zaune a falo. Ina daga ɗaki ina jin su yana jaddada mata cewar ta yi shimfiɗa ta kwanta a nan. Sanda ya shigo ɗakin har na haye bisa gadon ina ƙoƙarin kwantar da kaina kan matashi ya zauna kusa da ni. Hannunsa na ji sun sauka saman goshina yana shafawa a hankali. Da gashina ya kwanta lif saman goshi. A raunane ya shiga faɗin Na'ima, ba zan gaji da baki haƙuri ba domin na san zuwan Husna cikin gidan nan da wani manufa Anty Binta ta yi shi. Wataƙila don ta ƙuntata miki ta huce takaicinta game da batun karatunki. Da na dage a kai, kin san me ta ce min rannan? Saurin gyaɗa masa kai ne ya ɗaura da wai asiri kika yi min, amma ni na san ba hakan ba ne. Dan anti Saurin dakatar da shi ne da faɗin ya isa Yaya Yusuf. Anty Binta kamar uwa take yanzu a gare ku. Na tabbatar ba za ta yi abin da zai cutar da ku ba. Domin kowa ya shaida tana yi muku so da ƙauna mai tarin yawa. Akwai sirri a tsakaninku ta yanda wani abun ba lallai sai na ji shi ba, kamar yadda ni ma tsakaninmu akwai sirrin da babu buƙatar sai ta ji. Allah ne shaida har cikin raina ban fassara zuwan Husna gidan nan da wata manufa ba. Hasali ma mafita ce nufinta na son sauƙaƙa mana ayyuka. Bai ce komai ba illa tagwayen ajiyar zuciyar da ya dinga saukewa kamar wanda ya gudun ceton rai. Hakan ya sa ni murzar hannunsa kaɗan da har yanzu ke saman goshina. Lallausan murmushi muka sakar wa juna. Ya kawo kansa daidai kunnena yana mini raɗa, ni kam na yi dace da za a tambaye ni matar aljanna. Tabbas da ke zan nuna gimbiyata. Lumshe idanuna ne na kashe mishi ido ɗaya yana nufar banɗaki domin watsa ruwa. Har ya fito ban rintsa ba, tunani barkatai suka hana ni samun sukuni. Tun da asuba na tashi na iske shi kamar kullum yana wuridi. Na ɗan taɓe fuska kamar mai shirin yin kuka na kallo shi haɗi da cewar me yasa baka tashe ni mun yi tare ba? Saboda ki tashi da wuri, kin san yau ce ranar ki ta farko a makarantar nan.
Ba na son ki je a makare don ba zan hana a hukunta ki ba. Ciki-ciki na yi murmushi na duro daga kan gado. Sai da na yi alwala sannan na tada Husna, shi kuma ya fice masallaci tare da Yaya Auwal. Har ya idar da nawa sallar na zare hijabin kaina ban ji alamar motsin Husna ba. Hakan ya sa na zo duba ta. Turus na yi ganin ta koma baccinta ta yi ɗaiɗai. Na tada ta. Wata miƙa ta tare da gallo mana harara. Hasken tocilan wayar hannuna da ya haske ɗan madaidaicin falon ya bani damar ganin haka. Sai dai ban mayar da hankali na ba na ce ki tashi ki sallah Husna, har an kusa tasowa daga masallaci fa. Dan Allah malama ki ƙyale ni. In ce dai a kaina zan yi sallan nan ko? To ki bar ni. Sangarewa ne a wajen har zan ce wani abu sai ga Yaya Yusuf ya shigo. Ban yi tsammanin ganin sa a irin wannan lokacin ba domin na yi tunanin islamiyyar safe zai wuce. Fahimtar abin da yake faruwa ya sanya shi daka mata tsawar da ta kiɗima ta. Ta tashi a daburce tana rarumar ɗankwalinta ta fice waje. Komawa ɗaki ne na gyare shi tsaf sannan na wanke ban ɗakin da ke cikin ɗakin. Na fito falo na tarar Husna na tattare wajen. Na fito na iske Yaya Yusuf ya haɗa gawayi har ya ruru ya ɗora ruwan zafi. Zai dafa mana taliyar yara. Sannu na masa sannan na taya shi muka gama na tsaftace filin gidan. Na zuba musu nashi tare da Yaya Auwal domin yana gida. Sannan na juye mana sauran na juye mana muka ci tare da Husna. A gaggauce na gama shiri don 7 har ta gota. Ina ɗaura ɗankwali na Yaya Yusuf ya shigo ta cikin madubi. Na kalle shi yana tsaye bakin ƙofar ɗakin. Ya haɗe hannayensa a ƙirji yana sakin murmushi. Har na gama idanunsa suna kaina na rataye jakata a kafaɗata. Na iso gabansa sai na gani ‘yar guntuwa a gabansa. Na ɗaga kai na kalli fuskarsa ya kuma sakar mini wani murmushin kafin ya rungumo ni jikinsa. Idanunsa ya lumshe yana faɗin don Allah matata ki kula min da kanki. Wallahi ina kishinki. Allah ya tsare min ki da kuma mutuncinki. Ya baki sa'a. Lamo na a jikin shi kafin na ce insha Allahu za ka same ni fiye da yadda kake zato. Zan tsare kaina da kuma mutuncina. Na yarda da ke. Ya faɗa yana lakato mini gefen kunci ya riƙo hannuna muka fito falo. Muka tarar da Husna zaune. Sallama muka yi mata na bata wayata don yana ɗebe mata kewa. Don yana ɗebe mata kewa muka tafi bayan Yaya Yusuf ya gama jaddada mata kafin mu dawo ta share gidan kuma ta tafasa mana taliya. Sosai na yaba da kyawun makarantar duk da kuwa kasancewarta ta gwamnati. Amma ta bambanta da sauran ta fannin tsaruwa da wadatattun malamai kuma ƙwararru. Sai da Yaya Yusuf ya kai ni ofishinsa tukunna muka wuce sashen sakandare. Sai da muka je ofishin firinsifal na rattaba hannu akan takardar dokoki da tsarin makarantar da ke nuni da na yarda da su kuma na yi alƙawarin ba zan ƙetare su ba. Sannan aka kai ni ajina. Mun samu da malami a ciki aka nemi izini sannan na shiga a benci na uku Yaya Yusuf da malamin da suka kawo ni ajin suka juya. Sosai na mayar da hankali na ga darasin da ake koya mana wanda ya kasance kwamfuta. Darasi huɗu muka yi kafin aka kaɗa ƙararrawar tashi 9. ‘Yan mata biyu da na iske a bencin da suka gabatar mini da sunayensu da Maryam da Hafsat muka fito tare da su. Kamar yau ce ranar ki ta farko zuwa makarantar nan ko? Da murmushi a kan fuskata na ce i, ta gyaɗa kai ta ce shi ya sa. Amma kin gan mu duk a nan muka yi JSS mun saba. Gyaɗa kai kawai na yi. Gyaɗa kawai na saya da 200 da Yaya Yusuf ya bani muka ci tare. Sanda aka koma aji ma darasi huɗu muka yi aka tashi. Ƙarfe 1 muka tashi muka fito tare da su Maryam a bakin gate muka yi sallama. Dan a yanda suka shaida mini tare suke tafiya. Sashen firamare na nufa ofishin Yaya Yusuf na tsaya daga waje ina yin sallama. Sai da ya amsa kana na shiga. Gani ya sanya shi saurin ajiye takardar da ke hannun shi yana karantawa ya miƙe. ‘Yan makaranta an tashi ko? Na gyaɗa masa kai cike da gajiya ya kuma faɗin to bari na rufe ofis ɗin mu tafi. Daman ke nake jira. Tattara wasu takardu ya sanya cikin wata durowa sannan ya rufe ofishin da ke muka nufi gida. Muna tafe muna taɗi har muka isa. Tun daga zaure muke rangaɗa sallama ya fi baki 10 amma ba a amsa ba. Hakan ya sa muka shigo kawai. Tsit filin gidan babu kowa muka wuce falo.
Turus. Ni kam na ja na tsaya saboda ganin falon tamkar ba nawa ba. Duk an yi kace-kace da shi. A hankali idanuna suka sauka a kanta, gabanta da kwaf, ga ledojin madara da Milo ajiye a gabanta, ga kuma kofin jug. Ta juya mana baya tana latsa wayata da na bar mata ita. Tsawar da Yaya Yusuf ya kwaɗa mata ya sanya ta juyowa a firgice dafe da ƙirjinta. Alamar sosai tsawar ta shige ta, me haka kike yi? Har muna sallama baki ji ba? Ina hankalinki ya tafi? Sannan me ya wargaza falon nan? Daman yanzu nake son na tashi na tattare wajen, ban zata yanzu za ku dawo ba. Kansa kawai ya jinjina ya shige ɗaki. Na tako har inda take na ɗan durƙusa kafin na ce, Husna, yaya falon kace-kace haka? Idan an yi amfani da abu ɗaukewa ake yi a mayar da shi inda ya dace, ba ajiyewa ake ba a ko'ina. Kin ga ran kawunki ya ɓaci, idan ya fito yanzu ki ba shi haƙuri, sannan gaba ki gyara. Wani kallo ta watso mini cike da tsiwa ta ce, laifin uwar meye ne masa da zan ba shi haƙuri? Ni ko a gida ba a yi min haka. Tana ƙara faɗin hakan ta miƙe ta fice bayan ta dankwaɓar mini da wayata da take kukan rashin caji a ƙasa. Da kallo na bi ta kafin na cire kaina na shige ɗaki na tarar da Yaya Yusuf yana banɗaki. Jakata kawai na ajiye na fito waje na yi alwala na dawo, ko kallon inda Husna take zaune ban yi ba. A falo ne sallah na zare hijabi na, na haɗa gawayi a gaggauce na ɗaura wa Yaya Yusuf dafadukan taliya domin lokacin tafiyarsa Islamiyya ya gabato. Sai da na haɗa komai na zuba na shigo ciki na tattare falon tare da sharewa. Yana zaune gaban madubi yana shafa mai. Na shiga banɗaki na watso ruwa a ɗan gaggauce na fito na iske shi nan inda na bar shi. Mai na shafa na zura doguwar riga ta material da ta saukar mini har ƙasa. Haka na isa gare shi tare da karɓar maɓallin hannun rigarsa da yake ƙoƙarin sawa. Na sanya mishi. Cike da kula nake faɗin, Allah ya huci ran gwarzo na. Husna yarinya ce, dole wasu abun sai ana sanya ta a hanya duba da ƙarancin shekarunta. Ita ma ta ce na baka haƙuri, bacci ne ya ɗauke ta bayan fitar mu. Kansa kawai ya ɗaga mana ba tare da ya ce da ni uffam ba. Na kamo hannunsa na ɗaura girkin da zaka tsahirta da fitar na minti 7 zuwa 10 insha Allahu zai kammala. Na fi so na cika maka cikinka kafin ka fita. Da ido ya mana alama akan lokaci ya yi, yana min nuni da agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Na kuma shagwaɓe fuska sosai tare da haɗe hannayensa da nawa waje guda. Don Allah zauji. Sassanyen murmushi ya saka ya ce, na ƙara miki wasu minti 10 akan wanda kika faɗa. Na saka tsalle ina masa godiya muka fito falo na buɗe firiji na kawo masa zoɓon da ba ma rabo da yinsa domin kuwa yana matuƙar son shi. Na ajiye masa tare da tsiyaya masa a kofi na fita wajen girki na. Inda na bar ta, a nan na dawo na iske ta. Ko gusawa ba ta yi ba, ina kyautata zaton ko sallar zuhur ba ta yi ba. Ban ce da ita komai ba, na maida hankali ga girki na. Yana kammaluwa na zuba a flask na shigar wa Yaya Yusuf nashi ciki, da kaina na zuba masa. Kuma na dinga ba shi har sai da na tabbatar da ya ƙoshi sosai sannan na miƙa masa ruwa ya sha. Yana hamdala ya fito na raka shi har zaure bayan ya amsa gaisuwar da Husna ta yi masa a daƙile. Na juya mana ragowar abincin, na yi zaton ba za ta taso ta ci ba sai na ga babu kunya ta miƙe. Ta share waje ta hau zuba taliyar da ta sha kayan miya da kori a cikinta. Har na tashi na bar ta. Ina ankare da ita ko sallar asar ban ga alamar tana da niyyar yin shi ba. Duk yadda na so tausar zuciyata da ba ta shawarar kau da kai ga lamarin yarinyar, gani ne ba zan iya yin shiru. Ina gani tana wasa da sallah ba, alhalin ta kai munzalin da in ba ta yi ba ya dace a sanya tsumagiya a zane ta. Ko da na mata magana kada baki ta ce da ni, don Allah malama ki bar ni na huta. Ni ba an kawo ni gidanki don ki takura min ba ne, ki yi harkar ki ni ma na yi nawa. In ce dai sallar nan ba ke zan yi wa ba, don haka ki bar ni da Ubangiji ya min hukunci da kansa. Sosai na yi mamaki zantukan yarinyar tamkar ana mata wahayinsu. Duk yadda zuciyata take tunzura ni akan na kai mata wani mugun bugu a bakin rashin kunyar. Danne zuciyata ne na shige ɗaki ina bibiyar darasin da aka yi mana yau.
Ganin saƙon Yaya Yusuf akan ba zai dawo ba sai bayan isha'i ya sanya ni ban ɗaura girki ba sai da na yi sallar magrib na fito. Na ɗaura ruwan tuwon garin masarar da zan tuƙa mana, miyar busasshiyar kuɓewa na yi. Na tattare komai, Hakimar na falo tana kwance, na yi alwala na yi sallar isha'i. Sannan na shiga banɗaki na yi wanka na shirya cikin doguwar rigar kamfala. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.